A halin yanzu fa ana can ana taron bikin da ya fi kowane biki tsada a duniya. Kuma idan kuna neman wani babban celebrity ko kuma wani babban mai kuɗi, to ba za ku same su ba, suna ta sun tare a India a wajen wannan biki. Na farko, Bill Gates ya halarci wannan biki. Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook shi ma ya halarci wannan biki. Rihanna ta halarci wannan biki, ba ma magana su Shah Rukh Khan ake ba, domin su 'yan India ne kuma a India ake bikin. Idan aka dawo gida Najeriya fa, Uncle Dangote da shi da Otedola fa sun halarci wannan biki. Kada cika ku da surutu, wannan shine bikin Anant Ambani, wanda ya kasance ɗa ne ga Mukesh Ambani, wanda ya fi kowa a India baki ɗaya. Sai da aka kwashe kwana 3 ana wannan shagali, an kashe kimanin dala miliyan 152. Ko babban abin da zai baku mamaki, wai ba ma iyaka bikin bane ba, wannan wai pre-wedding ne, wato irin kamar sa rana ko kuma baiko. Inda aka fara bikin, kullum sai angon ya canza sabon agogo, wanda hakan ne yasa matar Mark Zuckerberg ta ga agogon take cewa wannan agogon ya burge. Ɗaya daga cikin agogon da ya saka an ce ya yi kai tsadar kimanin $8 million. Wannan agogon da ya saka an ce kuɗin shi $1.8 million ne, kamar su gani according to a website. Uwar ango ko tun da aka fara bikin diamond take saka kamar yadda kuke gani. Ko wasu masana ilimin diamond ɗin ma sun ce irin diamond da take saka fa shine irin wanda sarauniyar Ingila take saka akan nan nata. Kaɗan daga cikin rawar ango kenan, duk da dai bai iya ba. Har yanzu dai wasu mutane sun ce ba wannan ne bikin da ya fi kowane biki tsada a duniya ba, akwai bukunan da aka yi a baya irin na su Queen Charlotte da kuma sauran bukuna da yawa, amma dai a kwanakin nan dai gaskiya ba a bikin da ya kai bikin nan tsada ba. Nan bugu da ƙari, wannan ba ma bikin bane, to kuma bikin idan ya zo ya za a yi kenan? Ko kuma dai mene, Allah subhanahu wa ta'ala ka azurta mu arziki mai amfani.